Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa wasu fitattu na ƙoƙarin raba Najeriya a cewar Sarkin Musulmi. An hana ba da izini sawa motoci baƙin gilashi. Ba takamaiman lokacin ɗage haramcin Twitter a Najeriya, in ji gwamnatin tarayya. Ɓangaren labaranmu na ƙetare kuwa za ku ji cewa an kashe wasu musulmai a harin ƙiyayya a Canada. A ɓangaren labarin wasanni, Kylian Mbappe zai ci gaba da zama a PSG a cewar Al-Khelaifi. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Sarkin Musulmi mai alfarma Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi zargin cewa wasu fitattu 'yan ƙasa da suke da yaƙinin cewar za su juya ta yadda suke so na ƙoƙarin ganin darewarta domin biyan buƙatun kansu. Abubakar ya buƙaci hukumomi da su tashi tsaye wajen ganin dawo da martaban Najeriya saboda abin da ya kira illar waɗannan mutane da ba sa buƙatar ƙasar da alheri. Sarkin Musulmin ya ce waɗannan mutane na taka rawa sosai wajen ganin Najeriya ta rabe, saboda haka suna da nauyin da ya rataya a kansu na tashi tsaye domin ƙalubalantar su. Basaraken ya ce yana da muhimmanci talakawa su fahimci cewar suna da rawar da za su taka saboda nauyin da ya rataya a kansu, domin babu wanda isa ya sa su yi abin da bai dace ba. Abubakar ya ce wannan ya sa shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Sani Yahaya Jingir ke cewa da ƙuri'unku kuna iya sauya gwamnati cikin kwanciyar hankali ma, amma ba da tashin hankali ko kuma sata ƙuri'u ba. Sarkin Musulmin ya ce lokaci yayi da jama'a za su sake tsarin tafiyar su domin samun shugabanci na gari wanda zai wanzar da adalci da kuma tabbatar da amana, domin kuma kowa zai ba da ba'asin rawar da ya taka a gobe kiyama. Mai alfarma ya tunatar da shugabannin fahimtar matsayin addu'ar 'yan Najeriya da aka zalunta, wanda hakan kan iya haifar da koma baya ga yadda ƙasar ke tafiya, yayin da ya kirarin ci gaba da zaman lafiya. Shugaban 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alkali ya hana ba da izinin sawa motoci baƙin gilashi wanda ake kira da tinted glass a turance. Ya kuma hana kwamishinonin 'yan sandan jihohi da mataimakan Sufeto Janar masu kula da shiyoyi bayar da lambobin spy. A zaman da ya yi da su a Abuja, IGP Usman Baba Alkali ya kuma umarce su da su tabbatar da bin umarni da kuma tsare masu rufe lambobin motocinsu ba bisa ka'ida ba. A cewar umarnin nasa, ya zama jaziman saboda rahotannin da ke nuna yadda ake wulaƙanta hurumin lambobin na spy da baƙin gilashin da aka mayar abin nuna isa da ma'aikata laifi. Shugaban 'yan sandan ya ce nan gaba za a fitar da sabbin dokokin ba da izinin amfani da su waɗanda rundunar za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa wato FRSC wajen tsarawa. Ya bayyana wa taron fushin sa kan abin da ya ce gidadanci ne kafa shingen binciken da 'yan sanda ke yi akan hanyoyi. Ya jaddada umarnin rufe dukkaninsu tare da hukunta masu kunnen ƙashi wurin kafa shingen da ya ce sun zama wuraren karɓar na goro wanda ke ƙara rashin yarda tsakanin mutane da jami'an 'yan sanda. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa babu wani takamaiman lokaci na janye haramcin da aka yi wa dandalin sada zumunta na Twitter a ƙasar, har sai 'yan ƙasar sun koyi yin amfani da kafar yadda ya kamata. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ya karɓi bakuncin wasu jakadun ƙasashen waje da suka hada da Canada, Jamhuriyar Ireland, Burtaniya, Amurka da ma tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya wato EU, waɗanda bisa gayyatar ministan suka tattauna akan matakin gwamnatin Najeriya na dakatar da Twitter a ƙasar. Waɗannan ƙasashe na daga cikin na gaba-gaba da suka fito suka soki lamarin gwamnatin Najeriya akan ɗaukar matakin ta hanyar fitar da sanarwar da suka rattaba hannun haɗin gwiwa game da matakin dakatar da ayyukan dandalin Twitter a Najeriya. A yayin wani taron manema labarai jim kaɗan bayan tattaunawar, Geoffrey Onyeama ya bayyana cewa dole ne gwamnati ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na tabbatar da doka da oda da tsaron rayuka da dukiyoyi. Ya ce wannan ne dalili da ya sa gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da ayyukan Twitter a ƙasar. Ministan ya ce a halin yanzu dai babu takamaiman lokacin ɗage haramcin da aka yi wa dandalin na Twitter har sai 'yan ƙasa sun himmatu wajen yin amfani da kafar yadda ya kamata. Jakadiyar Amurka a Najeriya Mary Beth Leonard, a madadin sauran jakadun da suka halarci taron na ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, ta ce ƙasar za ta iya shawo kan matsalolin da take fuskanta komai girman su, haka kuma dukkan ƙasashen na da muradin ganin Najeriya ta ci gaba. Akalla mutane 30 ne 'yan ta'adda suka kashe ranar Lahadi a hare-haren da suka kai yankunan Askawa da Gidan Ɗan Nono da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara.
Wani mazaunin yankin wanda bai bayyana sunansa ba ya ce 'yan ta'addan sun shigo a mashina suna harbin kan mai uwa da wabi da kuma sace shanu da ƙona rumbuna. Wani mazaunin ƙauyen shi ma ya ce 'yan ta'addan sun sha ƙarfin jami'an sandan da suka tare su, yana mai cewa kimanin mutane 30 aka kashe kuma sun birne 12 cikin su. Ya ci gaba cewa mai garin Kwata wanda ke kan hanyar shigawa daga kasuwa na ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe. Mai magana da 'yan hukumar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu ya tabbatar da harin, yana mai cewa suna kan bincike a kai. A ɗaya ɓangaren kuma, 'yan ta'adda ranar Lahadi sun afka yankin Odebo da ke ƙaramar hukumar Agatu ta jihar Benue inda suka kashe mutane 27. Shugaban ƙaramar hukumar Adohi Sule, wanda ya tabbatar da kashe mutane 27, ya ce 'yan ta'adda sun afka yankin ne da misalin ƙarfe 5 zuwa 5:30 na yammacin ranar Lahadi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya nisanta kashi da fastocin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa wanda ke ɗauke da hoton shi da tsohon shugaban babban bankin Najeriya Mr. Charles Soludo a matsayin abokin tafiyar shi. Fastocin wanda suka baza a babban birnin tarayya Abuja ranar Litinin na ɗauke da hoton Atiku da Soludo da rubutun da ke cewa tikitin Atiku da Soludo a babban zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Cikin wata sanarwa ta wajen mataimakinsa kan kafafen watsa labarai Paul Ibe, Atiku ya ce shi ba shi da masaniyar komai akan fastocin ko waɗanda suka ɗauki nauyinsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yayin da shi har yanzu mamba ne na jam'iyyar PDP, shi kuma Soludo yanzu haka dan takara ne a zaɓen gwamnan jihar Anambra na ranar 6 ga watan Nuwamba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressives Grand Alliance, wato APGA a turance kuma a taƙaice. Ibe ya ce yanzu haka Atiku Abubakar abin da yake kashi shine haɗa hannu da wasu muhimman 'yan Najeriya wajen nemo mafita akan matsalolin da ke sussukan Najeriya na rashin tsaro, taɓarɓarewar arziki ta hanyar rashin aikin yi da kuma baƙin talauci. Hukumar kula da kafafen watsa labarai ta ƙasa wato NBC ta ba wa dukkanin kafafen watsa labaran da ke Najeriya umarnin dakatar da hulɗarsu da kafar Twitter cikin gaggawa. Darakta ɗin hukumar Farfesa Armstrong Idachaba, wanda ya ba da wannan umarni cikin wata sanarwa ranar Litinin Abuja, ya ce ba abu ne da ya dace ba ga kowane kafar watsa labarai a Najeriya ya ci gaba da amfani da kafar Twitter da aka dakata a matsayin hanyarsa na samun labarai. A cewar si, sashi na 2 baka 2(1) na kundin dokar hukumar ya ɗora mata alhakin tabbatar da bin dokokin ƙasa da sharaɗai. Ya kuma ce sashi na 3.11.2 na tsarin kafafen watsa labaran Najeriya ya ce dukkanin masu watsa labarai su tabbatar da bin doka a kowane lokaci domin doka da oda su ne kan gaba kuma abun buƙata maimakon laifi da rashin tsari. Kamfanin dillacin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito cewa a ranar 4 ga watan Yuni gwamnatin tarayya ta dakatar da amfani da Twitter a Najeriya har sai mama ta gani. To a ɓangaren labarinmu na ƙetare ko 'yan sanda a Canada na tuhumar wani mutum da laifin aikata kisa bayan wata ƙaramar akori kura ta bi ta kan wasu mutum huɗu musulmai 'yan gida ɗaya tare da hallaka su. Shugaban 'yan sandan yankin Stephen Williams ya ce 'yan sanda su yi amanna da gangan aka aikata hakan, an kuma ƙudiri niyyar kaiwa waɗannan mutane harin, yana mai ƙara da cewa sun kuma yi amanna an kai musu harin ne saboda su musulmai ne. Tun aka kama wanda ake zargi da aikata kisan bayan ya tsere daga wurin, rahotanni sun ce akwai yiwuwar a tuhume su da laifin aikata ta'addanci. Duk da dai cewa ba a faɗi sunan iyalan ba, an ce babban su shekararsa 74, sai kuma ƙarami mai shekara 15, yayin da yaro ɗan shekara 9 ya tsira ɗauke da munanan rauni kuma yana asibiti cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, ɗan wasan Paris Saint-Germain Kylian Mbappe zai ci gaba da taka leda a Ligue 1, in ji shugaban ƙungiyar Nasser Al-Khelaifi. Shugaban ya mai da martani ne kan raɗe-raɗin da ake kan makomar ɗan wasan tawagar Faransa a PSG. Mbappe, wanda ya ci ƙwallo 42 a dukkanin fafatawa a kakar na a PSG, yana da sauran yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen Yunin shekara ta 2022. Ana ta alakanta ɗan ƙwallon tawagar Faransa da cewa zai koma Real Madrid da taka leda daga kakar baɗi. A hirar da Al-Khelaifi da jaridar L'Equipe ya ce, "Bari na fayyace, Mbappe zai ci gaba da wasa a Paris, ba za mu sayar da shi ba, ba za mu bari ya bar PSG a matakin waɗanda bai da yarjejeniya da mu ba. Mbappe yana da dukkanin abubuwan da yake buƙata a Paris, ina kuma zai je? Wace ƙungiya ce a matakin cimma buri da za ta yi kafaɗa da PSG a wannan lokacin? Abin da zan ce, komai yana tafiya yadda ya kamata, ina fata za mu kulla sabuwar kwantiragi da shi nan gaba kaɗan." To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ci mana labaran yau. Ni da Siba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar GTV murya cikin 'yan tsari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.